Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu ga wani mujarrabin ɗalsami na jalabul amwali wanda in Allah ya da kullun ka tashi insha Allahu sai ka samu kuɗi. Kuma in Allah ya da in dai an ja shi insha Allahu mutum zai samu kuɗaɗe masu tarin yawa. Jalabul amwali ne ga waɗanda suke amfani da, amma gaskiya shi na samun riyal ne ko sefa, amma ana iya samun naira in Allah ya da idan mutum ya ja wannan sirri insha Allah mafi karanci shine mutum ya samu jikka 3,000 ko jikka 300 ko jikka 5,000 ko jikka 50,000 insha Allah. Ga wanda suke aiki da sefa in Allah ya da ana iya gwada wannan sirri insha Allah. Da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirri insha Allah an so mutum ya samu fararen kaya ya sa, zai samu farar tasbaha bayan yayi mafitahul amal yayi ayyukan da zai yi insha Allah. Ana samun turaren jannatan mutum ya shafa, in bai samu ba ya samu original din Nuru Muhammad ya shafa. To idan ya shafa bayan yayi wannan alwalai yayi duk mafitahul amal, ana zana hatimin nan ne a farin yadi. Mutum zai zuba ƙasa a farin yankin sai ya zana hatimin, in ya gama zai ɗauki wannan farin ƙyallen sai ya ninke wannan, yadin, sai ya lulluɓe yadin kuma hallau da farin ƙyallen. Da farko insha Allah idan mutum zai aiwatar da aikin nan bayan ya gama wannan abubuwa da zai yi insha Allah zai ja a jahailalu shamkasu, ana jin shi kafa 1786. Bayan wannan mutum zai karanta wata qalila na biha jami'al hajati kafa 1111. Ana karanta wani man kafa maqama rabbihi jannata na kafa 33. To insha Allah sai mutum ya addu'a. Wannan aiki ana yin shi ne tsawon kwana 3 ko kuma ana yin shi tsawon kwana 7 ko tsawon kwana 1 ma. In Allah ya daga wadda Allah ya hore mishi ya bashi ijaba insha Allah ba za a wuce wannan kwanakin ba. In Allah da sai ka samu wannan jikka 300 ko jikka 300 ko jikka 3,000 ko jikka 50 a 500 ko jaka 50 ko jaka 5,000. Wannan sirri insha Allah an jaraba shi an yi. Ya kai mutumin da kake Ghana ko Chadi ko Togo ko France ko Najeriya, kada ka ce to ni ya zan yi in samu sefa. A to ai haka nan mutum zai zo ya ja sirrin, Allah ya nufa sai kaga wani ya baka sefan ko ya baka dolar ko ya baka riyal din, ya sa a canja a tura maka zuwa akawun ɗinka. Don haka wannan insha Allah sirri ne mujarrabi, kuma da Allah 'yan uwa a gwada wannan sirrin insha Allah za a yi mana addu'a yadda ya kamata a yi. A lokacin da mutum yake wannan yana iya amfani ya dan dinga yawan talazumi da ke duk ma'abocin yawaita lazumi ko jalabul amwali, to ana buƙatar ya dinga yawaita amfani da geza, yana dan hayaki yana turara hannunsa da shi, to insha Allah shi zai sa abubuwan nesan su kawo zuwa gare shi. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alrama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. A waɗannan sirrika abin da yasa ake fito da su lokaci ne na ya kamata a fito da su, domin da damar 'yan uwa suna cikin damuwoyi na ƙaranci na matsaloli na rashin kuɗi a hannu. To insha Allah shi sa muke fito da waɗannan sirrikan domin amfanar da junanmu. Nan wannan sirri mujarrabi ne, shi ma mujarrabin tasrifi ne na malu na kuɗi. Kuma a duk wanda ya san almubazzari ne wanda ba burin shi samun jari ba, domin shi sirri ne da ake jin shi sau uku rak a rayuwa. Sirri ne wanda ya zama da tasrifi ne amma sau uku rak ake jin shi a rayuwa. Kuma ina ganin ko inda ya fito din na so na gatawa takardar, to amma mun yi amfani da wannan don da bayanan shi mai yawa, amma na yi ƙoƙarin dubawa Allah bai nufa da na kai gurin ba. To amma dai sirri ne wanda mujarrabi ne wanda alhamdulillah ga waɗanda suke ziyartar mu sun san yana daga cikin sirrikan da Allah ya mallaka mana jarika da shi. To don haka wannan sirri dai sirri ne mujarrabi, kuma sirri ne na samun jari, kuma sirri ne na mallakar muhalli ko wani abu. Abin da yasa almajiri a wannan yanayi yakan yi daraja ne idan ya kasance mai abin hannu. Kuma Allah ya kawo mu lokacin da yanzu idan ɗalibai ne gaban ka to bara ba wani samu ake yi ba. Don haka in malamin ya zama mai ƙarfi insha Allah zai ciyar da ƴaƴayen wasu, to albarkacin ciyar da su da jin kan da za ka yi musu sai kaga in Allah ya nufin naka suka fita makaranta kuma sun samu cikin wannan. Wannan dai insha Allah tasrifi ne da ake fitar da jikka 30,000 ko jikka 50,000, ko jika miliyan 3 ko jika miliyan 50 ake fitarwa na sefa. To da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, insha Allahu ana samun ƙasar gidan tururuwa, sai a haɗa ta da ƙasar hawan arfa a cakuɗa. Idan aka cakuɗa ta, insha Allahu mutum zai je ya samo isgar bijaye da gezar cediya. Idan ya samo wannan, sai kitson kasganya zai zo ya haɗa ya cakuɗa. Shi wannan sirri idan mutum zai fitar da shi, ana tafiya ne tushen tsamiya ranar Lahadi. Idan mutum bai je ba, zai iya zuwa tushen tsamiya ba ko ta yi nisa, to zai ɗebo ƙasar tushen tsamiya ya zo ya haɗa. To idan mutum ya samu wannan, insha Allahu ana samun turaren maƙamu jannatan original mai kyau. Yana nan, ba turare ne wanda yake da wahalar samu ba, kuma mutum zai gan shi a jikin shi na Indiya ne, kuma za ka ga da hoton wani mutum da hirami a jikin shi, ta bayan shi kuma za ka ga hoton abu haka kamar irin doki. Don ba mu sai da turare da Allah, mun ɗan karanta maganganu ne don kada mutum ya dinga turo turare ya ce wannan shine, wannan shine. Da Allah haka ake yin sirri. Idan mutum ya samu turaren nan, zai yayyafa ma wannan ƙasar, zai shafa a jikinsa, insha Allah zai zo ya zauna, zai mai fita al'amar, zai zo ya ja waɗannan sirrika. Idan ya ja, zai kefe wannan hatimin da babban masaki, sai ya zauna a kai, zai karanta: ya rabbi ya rabbi habli innaka ala kulli shay'in qadir, ya rabbi habli zidni malan jazilan bi haqqi mika'ilu innaka ala kulli shay'in qadir, ya rabbi habli malan shaksin bi haqqi mika'ilu innaka ala kulli shay'in qadir. Ana jan sa kafa uku uku. Mutum yana zaka ji ƙwaryar ta, da ka ji ƙwaryar ta fara motsi za ta ɗaga ka. To daga nan insha Allah sai ka ɗaga wannan ƙwaryar. Insha Allah idan ka buɗa, zaka ga Allah ya ai ƙudurar shi akan shi, ya aje abin nan da kake nema insha Allah. Dan neman ƙarin bayani ana yi kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanin Zaria. Waɗanda suke cewa faɗan da nambar ya yi musu sauri, to 081 300 10609. Don Allah waɗannan sirrika da muka fitar kada a riƙe su riƙo na wasa, kuma kada a wulaƙanta su, kuma kada a ba mu almubazzari. Kuma mun tura su ga waɗanda suke da zawiyoyi, ga waɗanda suke da abokai ko ƴan uwa almajirai da aka san suna cikin damuwoyi, musamman na kuɗi ko na muhalli. Da Allah a tura musu wannan sirri don zai amfanar da almajirci da almajirai baki ɗaya.